Ma'ana wannan natsuwa da Allah ya saukar musu, sai suka tsaya suka jajirce. Jaruman cikin su sai suka dawo, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Hamza bin Abdul Muttalib, irin su Abu Dujana al-Ansari, irin su wane ne, jaruman suka riƙa tahowa. Manzo Allah kuma yana cikin su, ana buga komai da shi. Ya kalli Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, "Harbe su, bi abi anta wa ummi." Sai ya murmushi ya ce, "Duk duniya ba wanda annabi ya taba cewa mahaifa na su zama fansar ka sai ni," irin Sa'ad bin Abi Waqqas. Murmushi ya kama shi, ya rinka harbi gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan kuma ga su wato Talha bin Ubaidillah, wanda gwanin harbi ne, da ya ganka da mashi sai ce, "Je ka kaiwa Talha." Ma'ana waɗansu mazan sun fotso su, kai naka ba lalle ba ne in ka harba ka samu, shi in ya harba sai ya samu, baya kure. Haka manzo Allah ya riƙa kasafin su a wajen yaki, ya sa wannan yayin nan, ya sa wannan yayin nan. Su kuma suna cewa, "Manzo Allah, kar ka hau tudu su ganka." Yana cewa, "Ba komai." Cewa, "Manzo Allah, kai kwanto, idan ka hau tudu su ganka za su harbe ka." Manzo Allah ko ba ruwansa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsayawar da annabi yayi da tsayawar da su Sa'ad bin Abi Waqqas suka yi, su Talha bin Ubaidillah, ita ta baiwa sauran jarumai ƙwarin gwiwa suka tsaya. Mus'ab ibn Umair yana riƙe da tuta, aka fille wannan hannun ya riƙe ta da wannan hannun, aka fille sai ya tafi da dungu, bai bari ta faɗi ba. Da haka wani daga cikin sahabbai ya ce, ina jin da su ake da aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Har yayi shahada a wajen. Hamza bin Abdul Muttalib shi ma yayi shahada a wajen. Wane ne yayi shahada a wajen? Manya manyan jarumai. Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsaye, ana ta gwabzawa, ana ta gwabzawa. Tsoron nan dai da Allah ya alƙawari cikin sanurki fi qulubil ladina kafaru, sai aka sake jefa shi. Sai su Abu Sufyan suka ga yaki ya dawo sabo bayan mutanen nan da mun musu illa. Saboda haka sai aka tsaya, aka ja tunga, waɗannan suka ware, waɗannan suka ware, ana kallon juna. Annabi ya ce kar wanda ya ja da baya, kuma yana tsaye. Su Abu Sufyan sai suka tsorata, sai suka kada raƙuman, sai suka yi baya. Sai manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib ce, "Je ka bi su ka gani, idan ka gansu akan dawaki, raƙuma na bin su, to Madina za su je su karkashe matanmu da iyalanmu, sai mu kama hanyar Madina. Idan ka gansu akan raƙuma suna kora dawaki, to doguwar tafiya kenan, Makka za su gudu." Ali bin Abi Talib na lekowa sai ya gansu akan raƙuma sun kama hanyar Makka kenan. Bayan sun tafi sai shaidan ya sake masa wasan, sun ce, "To wai ko me yasa kuka tafi? Ku dawo mana." Allah ya sake jefa tsoro dai, ba su dawo din ba, kamar yadda ayoyin gaba za su nuna. To nan gurin manzo Allah ya riƙa sa aka da tattaro mutane ana binne su a yawa. Haka aka riƙa binne su, yana cewa ku binne su, kar wanda za a yi wa wanka, kar wanda aka sa wa kafani, kowanne da yadda yake ɗin nan da jininsa a jiki, cewa za a tashi su ran tashin kiyama, arrihu rihul misk wa launu launu dam, launi kamar launin jini amma kuma yana ƙanshin turare. Haka aka riƙa binne su. Mus'ab ibn Umair, wanda ya fi kowa gata a Makka cikin samarin Makka, amma ga shi za a binne shi ba komai a cikinsa sai wata riga guda ɗaya. Idan an rufe kansa sai kafafunsa su bayyana, idan an ja ta rufe kafafunsa sai kan ya bayyana. Manzo Allah ce, ku ja ku rufe kan kafafun kuma ku sa ciyawa ku rufe shi haka. Rijalun sadaqu ma ahadullah kenan alai.